Hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta bi sahun takwarorinta a faɗin ƙasa wajen gabatar da takardun shaidar lashe zaɓe ga 'yan takarkaru daban-daban da suka tsaya takara kuma suka yi nasara a zaɓen gwamna da na 'yan majalisar jiha da aka gudanar kwana-kwanan nan a faɗin ƙasa. 'Yan takara 19 da suka nemi kujerar 'yan majalisar jiha a jihar Zamfara suka lashe zaɓe ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP, yayin da 'yan takara biyar da suka tsaya neman kujerar 'yan majalisar jiha a tutar jam'iyyar APC suka lashe zaɓe, yayin da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP ya lashe kujerar gwamna. A daidai lokacin da yake gabatar da takardar shaidar tabbatar da lashe zaɓe ga waɗanda suka yi nasara, kwamishinan hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa mai kula da yankin Arewa maso Yamma, Farfesa Muhammad Gali, ya taya su murna, sa'annan ya ba su shawara da su yi aiki tuƙuru wajen samar da ci gaba mai ma'ana a jihar Zamfara. Yayin da yake karɓar takardar lashe zaɓe, zaɓaɓɓen gwamna Dr. Dauda Lawal Dare ya jinjina wa hukumar zaɓe mai cin gashin kanta ta ƙasa da ta yi aiki tuƙuru wajen ganin ta gudanar da zaɓuɓɓukan shekara ta 2023. Haka ma ya bayyana godiyarsa ga waɗanda suka ba da gudunmuwa don tabbatar da nasararsa.
Canza jihar Zamfara wanda kowa zai alfahari da wannan jiha.
Dr. Dauda Lawal Dare ya bayyana cewa gwamnati mai shigowa yanzu za ta yi aiki tuƙuru wajen ganin ta samar da sauye-sauye masu ma'ana a dukkanin sassan ɓangarorin wannan jiha. Zaɓaɓɓen gwamnan Dr. Dauda Lawal Dare don haka sai ya amfani da wannan dama inda ya nemi addu'o'i na musamman ga ɗaukacin al'ummar musulmi da ke azumi domin ganin haƙarsa ta cimma ruwa. Zara'u Musa, labarun NTA.